Kinaya ta saki, duk abin da ba saki ba ne kai tsaye, to baya afkuwa a matsayin saki. Kamar mutum ya ce tafi gidanku, mutum ya ce wa matarsa tafi gidanku, wannan ba saki ba ne. La ya qaw illa bin niyyati, sai dai in kayi niyyar kana nufin saki ne, kuma sai kayi bayani. Kamar da ya ce ke ba matata bace, aurenmu ya ƙare ni da ke, tafi gidan ubanki, ba ni ba ke har abada, Allah ya kiyaye in sake zaman aure da ke. Duk waɗannan ba saki ba ne. Sai an tambayi mijin ya yi bayani, yana nufin eh, yana nufin ya yi saki, kuma ya rubuta takarda ya tabbatar. Ana iya wa mata barazana, ana iya faɗin wani abu wadda ba kinaya ce, kinaya ba saki ba ne, sai an tabbatar da niyya. Da haka alƙalai su kula da wannan, masu hukunci saboda kashe aure, da malamai masu fatawa da ɗaliban ilimi. Kinayatu talaq la taqa illa bin niyya. Duk kinaya na saki baya afkuwa a matsayin saki. In kin tafi a maimakon aurenki, kinayatun ne. In kika fita ƙofar gidan nan fa ba aure tsakaninmu, duk ba saki ba ne. In kika yadda yara suka sake makara a makaranta a maimakon aurenki, duk ba saki ba ne. Kinayat ne a maimako. Menene? Duk wanda ya buɗe bakinsa ya ce ya saki matarsa, to wannan ta saku, ba wani tawili. Shi kuma ai ni yanzu shekara kaza ke ba matata bace, shi ma ba saki ba ne. Kinayat ne, la taqau illa bin niyya. Amma yana iya zama saki kuma idan mai shi ya ce shi ya fa yana nufin saki ne. Wata ta bugu tana kuka, wallahi tallahi bayan shekara 5 da suka wuce ita fa mai gidanta fa ya ce in ta yadda ta fita ƙofar gida a maimakon aurenta, kuma gaskiya abin nan yana damunta, gaskiya fa ta fita, kun ba ta gaya mai bayan shekara 5 da 'ya'ya da kaza, ita ta kasa bacci. Na ce ki je ke baccin ki, ki so ya dan kaza ma, ba saki ba ne. Wani kuma namijin ne, amin, mijin ne fa shi zai je ta bargana, shi kuma zai zo ya tabi yana ta neman yanzu auren nan yasa kuma ya ce in kika kuskure na zo na tarar ki je islamiyya ba a maimakon aurenki, in kika kuskura gas ɗina ya sake karewa a gidan nan kafin wata a maimakon aurenki. Haka fa mutane suke muhadara auren su mala akan abin da bai kai ya kawo ba. Dan duk ba ganewa kuke ba, saboda yawancin ku ba ku da aure. In ka ga tabargazan da masu aure suke, wallahi malam, mutum da ya sha iska ransa ya ɓaci kawai sai ya ce a maimakon aurenki, a maimakon aurenki, in kika sake fita a gidan nan ba da izini na ba a maimakon aurenki, wallahi in dai mace ce ta wannan zamanin, wallahi sai ta fita. Za su fitan sai ta zo wata ran kuna da wani baban ummi, ina gajiya, ya gida, ya kasu, alhamdulillah, ni ba wallahi ranar da kace in maimakon aure na, ni ba na ba fita. Sai ya ce kuma yanzu ke yadda kika fita, to ta jefa cikin bala'i. To ka ga daman ya faɗa ne dan barazana. Wata fatawa da aka min kwanan nan, Malam Abdullahi ya karanta mana, injiniya, a fatawoyinmu da muke ran Talata, wai wani kai wani mutum ya ce matarsa zai fita, na rantse da Allah in kika kuskura kika fita kika taka kafar ƙofar gidan nan, wallahi a maimakon aurenki. Ka ji wannan? Yana fita ta fito da gudu, ya taho ya ɗauke ta da ƙarfi ya mai da ita. Yana karfa ki fita, karki fita, ya ɗauke ta ya mai da ita. Kaga yana son matarsa kuma ya ji yayi hukuncin da zai dame shi. In matar wannan zamanin ne, in dai matan wannan zamanin ne, wallahi ina gaya maka ba a kafa musu doka wai a ce wai in kin yi abu a maimakon auren ki, wallahi sai ta yi. Dan haka ku nemi wani hukuncin da za ku musu. Yawa, ka nemi wani hukunci, wallahi sai ta fita. Ba unguwa ba ne, sai ta fita. Ba barna ba ne a gida, sai ta maka. Ba jayayya ba ne da kai, sai ta yi da kai. Ka daina mukhadarar aurenka. Ka je ka matarka da yaya rabe rabe ta tara maka yayan, ka sallame ta, wa za ta zo ta riƙe maka yayanka?
Kuskuren da kuke yi kenan. Ai duk matar da ka riga ka aure ka ta tara maka 'ya'ya ɗaya, biyu, uku, huɗu, to ta gama da kai. Ku yi haƙuri. Saboda wannan yaran 'yan matan 'yan bakin titin nan masu yawo da jaka raƙaƙai raƙaƙai, wallahi ba sa iya riƙe 'ya'yan mutane. Ita ma kanta riƙo take buƙata a riƙe ta, ba cikakken hankali ba ne da ita. Budurwa nawa ce ba ta da hankali? Duk da dai ba ta da hankalin, amma tana tafiya da hankalin masu hankali kuma. Annabi ne ba za ba dai ba za ba. Ma ra'aytu naqisatu aqlin wa dinin azhaba li dhi lubbin, wato min ihdakunna, haka annabi ya faɗa. Ka zo matarka shekara da shekaru kuna tare da ita, wani abu kawai ya shiga tsakani, ka ce a maimakon aurenta sai ta tattara ta tafi. Waye za ka auro? In ka je auro yarinyar, uwarta da za ta rako ta, uwarta da za ta sallama da ita fa, ita ce za ta je ta ce to dudu saura kuma ki je kina bauta akan ƴaƴan wata katuwa. An mata wa'azi, an mata huɗuba, kar ta je ta bauta, kuma ba mamaki katuwan nan ta mutu tana kabari. Ku je ku tambayi matan mazajen da matansu suka mutu suka bar musu ƴaƴa, su gaya muku tasku da bala'in da suke tarar da shi a gida. Wallahi duk mutumin da matarsa ta mutu ta bar masa ƴaƴa ya auro wata mata, ka je ya gaya maka halin da yake ciki. Reno biyu za ka yi, ka rene ta ita wanda ka auro, ka rene ƴaƴar. Wani lokacin sai ka ta raba su faɗa, ƴaƴanka suna doke-doke da matarka saboda ba ta da hankali, su ma ba su da hankali. Sannan kuma su suna jin ya za su zo suna bauta akan ƴaƴan da ba nasu ba. Duk mace in ta shigo gidanka fa so take ita ma ta shuka nata ƴaƴan ta kare. In ba haka ba za ka ga nuna bambanci fiye da yadda kake tsammani. Ana tare ma da uwa da uwa, yaya kake gani? Ballantana babu. Ku daina yin wannan kuskuren. Kawai in ka shiga lalura, ka shiga larura kuran. Dan riƙo ƴaƴa, ina kuma shaida muku, ba wacce take iya riƙe wani ɗa fiye da uwa. Ku riƙe wannan wallahi. Da wahala ka samu wata mace ta riƙe maka ƴaƴanka sama da uwar da ta haife su. To sai dai in rashin kirkinta ya kai ƙarshe. To wannan kuma sai ka haƙura da ita, ka rungumi masifar da za ta zo maka. Amma wai mutum wai matarsa ta mutu ya je ya ƙara aure. Allah ya sauke kawai. Allah ya sauke. Saboda wata irin tarbiyya ne aka yi wa matan a wannan zamanin, abun ba a cewa komai. Ka yi bala'in, ka yi bala'in, wallahi abin da ka yi bala'in ka dawo shi za ka tarar da shi. To haka ta taso daga gidan ubanta, ba ta tsoron ubanta, ba ta tsoron uwarta, kai sai ta ji tsoron ka kai miji? Kuskure kai ai, da ka je ka auro ta ba ta fa ganin girman iyayenta, ta fi ƙarfin uwarta ba, kuma ka auro ta, kuma ta fi ƙarfin ubanta ba, kuma ka auro ta. Yarinya ce fa 'yar zamani fa, duk abin da ubanta zai mace ce baby to yaya? Baby kina samu, wai uba yana cewa wai baby baby yaya kaza kaza kaza. Sai an lallabe su waɗannan 'ya'yan zamani, wallahi lallaban su ake, ba a iya musu faɗa. Sai ka je ka ɗebo ta ka auro ta, kai ka mata faɗa sai ta ce kaga babana ma baya zagi na, ubana ma baya mun faɗa, kai wani katon banza ka zo kana mun faɗa. Haka wallahi za ta gaya, ina ruwanta? Kai ne kake ganin wai kayi aure ka kashe kuɗi, ita ba ruwanta, gani take har yanzu ai yarantar ne, ka sake ta za ta tafi. Ka kula da wannan karatun, duk da cewa baka yi aure ba, na ga gaban ka ya faɗi. Allah ya kiyaye. Kuna tare da ni? Wa minha jawazu khidmatul mar'a zawjuha min ghairi ilzamin wujub. Kuma mace za ta yi wa mijinta, ta yi masa hidima ba tare da mata ilzami ko wajibci ba, in ji Ibn al-Qayyim. Kamar yadda ya faru a kissar wannan mata da mijinta, annabi ya ce ta tafi ta bashi, ta ce tana so za ta yi masa hidima, annabi ya ce eh, ta yi masa hidima amma ba sai ya lazimce ta ba. Abu ne mai kyau mace ta yi wa mijinta hidima, ta kyautata masa, kamar yadda shi ma mijin yana da kyau ya kyautata mata.